Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yahaya Sharif, kamar yadda kuka sani, akwai wani bidiyo da yake circulating a social media. Wasu suna cewa bidiyon nan gaskiya ne, wasu suna cewa a kai wannan ba Yahaya Sharif bane ba. Eh to, tabbas bidiyo ni ne a ciki, ba wai ba ni bane a cikin bidiyon ba, ni ne ba wani ba. Kuma bidiyon ya kai almost 3 to 4 years aka yi shi. Mutane sun ce an kama ni na nemi wani, ko an kama ni na damfari wani, ko an kama ni na yi wa wani abu. Rigima ce muka tsakanin ni da Kabiru Wafa. Ni ban neme shi ba, kuma ban ce ba ni ko sisi ba. Duk duniya ni ban nemi kowa ba a ciki. In kuma da wanda ya ce na neme shi ko ya ce na damfare shi, ya zo. Ni Yahaya Sharif na ce ƙarya yake, ya zo. Amma zan fito muku da komai, magana ɗaya bayan ɗaya. Na daɗe ina so zan yi magana a kai, amma an hana ni in yi magana. Amma yanzu time ya zo da zan bayyana muku komai da komai from A to Z, tun daga chat ɗina da shi from day one to last, da shi bodan me ya kawo shi cikin case ɗin, da wanda ya kawo cikin case. Amma zancen wai an kama ni ina iskanci da wani, ni ba ni ba ne ba, ba a kama ni da zancen iskanci da wani ba. Kuma ko a bidiyon za ku ji na ce ni ba na yi, ku kuma koma ku saurara ku ji. Kuma na an tambaye ni me nake, na ce ni ɗan kasuwa ne. Ku kunna ku ji, ni ɗan kasuwa ne, alhamdulillahi rabbil alamin. Ban dogara da wani ba, ban dogara da abin wani ba. Ni ban nemi kowa ba, ban ce kowa ya bani kuɗin shi ba, ban yi iskanci ba, ba a kama ni na iskanci da wani ba, ba a kama ni na iskanci da wata ba, ba a kama ni na ce wani ya bani kuɗi ba. In kun saurara za ku ji da kunnen ku, na ce ba na yi, ba na yi, ba na yi. Duk wanda ya ɗauko ya ɗora shi, su ma da wata manufa ce a ransu. Clique ne suka buɗe da wasu wani ƙudurin su a ransu suka shigo da shi tsakanin Kano, Abuja da waye. Su ma zan faɗa muku sunan clique ɗinsu da amfanin su, wai su mu farka da abin da suke nufi, da hotunan mutane, dalilin su da yake sa suke ɗorawa, da hotunan su da sunayen su, duk zan faɗa muku ko su waye su. Su ma da manufarsu da suke shigowa da ita cikin garin Kano, da su da clique ɗinsu, abin da suke nufi suke shigo da shi cikin garin Kano. Lastly, zan fito in faɗa muku duk menene yake faruwa case ɗin nan from A to Z, from A to Z. Ku bani time daga nan zuwa dare, yanzu ina wani busy ne. Insha Allah in na samu time zan zauna zan faɗa muku komai. Zan sako muku chat ɗin komai da komai from A to Z, da yadda aka tursasa ni na yi video, da ways ɗin da police suka bi ni suka ce sai na yi video, in ban yi ba za su yi wani taking action a kaina. Duka zan faɗa, amma za a dawo da case ɗin ne a dawo.